Masu kallonmu da sauraronmu, daga nan sashen Hausa na Elshalami Television mai watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet. Za mu tattauna ta cikin shirin mahangarmu a yau tare da babban baƙuwarmu, wato Hajiya Fatima Suleiman, CEO na kamfanin Honey Bee Spa and More da ke nan jihar Gombe. Hajiya Fatima, barka da wannan lokaci.
Barka dai, ranka daɗe.
To, masha Allah. So Hajiya, za mu tattauna ne a game da wasu al'amura da suka shafi ku mata, duba da ganin cewa yanzu rayuwa ya canja, dole mata ya zamana ce su tashi su nemi na kansu, ba wai za su zauna dogaro da wani ba. Matar aure ba za ta zauna dogaro da sai mijinta ya yi mata ba, duba da halin rayuwa da ake ciki, ko kuma mu ce yara 'yan mata ko kuma zaurawa ba sai sun zauna sun jira wani ya yi musu ba, su kirkiro da dabarun da za su nemi kuɗi ta hanyar da ya dace. To shin wani shawari zaki ba mawa irin wannan matan?
To, masu kallon mu, assalamu alaikum. To, ni shawarar da zan ba wa mata a nan shine ni ban yadda ma wai mu mata sai mun jira an ɗauka an bamu ba. Dalili shine akwai sana'o'i iri-iri daban-daban da ya kamata a ce mu mun dogara da kanmu, ba mu dogara da iyayenmu ko mazajenmu ko samarinmu ba. Yanayin yadda rayuwa ta zama, mazan kansu suna ƙoƙari wa kansu ne, kai kuma har yaushe a mazanninki na mace da ranki da lafiyanki zaki tsaya kina jiran sai an ɗauka an baki? Mata yanzu ya kamata a ce mun farga, mun ankara, muna da sana'o'i daban-daban wanda za mu zauna mu kula da kanmu, mu kula da 'ya'yanmu, mu kula da iyayenmu, ba wai mu muke jira a kula da mu ba. To, shi da shawarar da zan iya ba wa mata.
Yadda wasu matan suna gani kamar cewa sai kana da wani kuɗi mai yawa zaka kama sana'a. A halin yanzu akwai matan da suna so su kama wasu sana'o'in, amma duba da gani kamar ba su da jari, ko kuma suna ga sun rena ɗan abin da yake hannunsu, ko kuma abin da ya tallafa musu da shi su kama jari. So shin wani irin shawari zaki ba wa mata ta wannan ɓangaren?
Gaskiya yanzu sana'a, ni yanda na ɗauki sana'a, ba sai kana da babban jari ba, da ₦1,000 kacal za ka iya fara sana'anka kuma Allah ya sa maka albarka a ciki. Kamar misali, kana da nairanka 1,000, za ka iya ka fara sana'an pure water. Za ka ga in Allah ya sa maka albarka, ka sari ɗan ledan ka biyu, ka zo ka saida, gobe in ka juya shi zai baka leda uku. Akwai irin sana'an awara da ake yi, za ka ga mata suna yin awara wasu har a bakin titi.
Akwai ma za ki ga masu place your order.
Yes, kuma ba sai ka fita ba, za a yi awara kuma za a tura ma mutane duk inda suke.
suna ma gida, ba sai an zo ba,
Bayan wannan za ka ga mata, ni inda ma yanzu mata suke burge ni, mata da yanzu suka ankara suka fito har suna iya su zo su sai da kayan miya da kansu a bakin kasuwa. Suna business ɗinsu, da nairan ki 1,000 za ki zo ki sari ɗan tarugunki ki kasa, kafin ki tashi, kafin mintuna kin saida shi a gurin, kin ƙara sarin na 1,500, can kin sari na 2,000. So ba kuɗi da yawa bane yake saka mace a ce wai sai tana da kuɗi da yawa ta yi business. Wannan ɗan abin da ke da shi ɗin za ki juya har ki rufa kanki asiri. Za ki iya sayan mai a ciki, kin ɗan samu riban ki, za ki ɗan iya sayan ɗan abubuwan ki wanda ba sai kin jira yau mai gida ya ce kin zo kin same shi kin ce sai miki mai, ko kuma baba siye min mai, ko kuma yau ɗan saurayi na sa min kati. Ɗan wannan business ɗin zaka ga yanzu mata suna rufa kansu asiri.
To amma ba kya gani da cewa kamar irin yadda kike bayani mata za su iya zuwa su sai da pure water, ba kya gani a irin matanmu na yanzu za su ga kaman ai su fito su sai da pure water kaman wani abu ne haka wanda na jin kunya ko wani abu? Yarinya ko ta fito tana tallan pure water, ta ɗan hangi saurayinta, za ki ga tana ta faman ɓuya idan ma har ta yadda za ta yi wannan sana'a. To me za ki ƙarin bayani akan haka?
Ai jin kunya ɗaya ne, shine in zo in ce maka ka taimaka min da ₦100. Shine babban jin kunya ni a gurina. Ba wai a ce in yi business ba. Business shi yana ƙara ma mace ma daraja ne a gurin saurayi da miji da kuma iyaye. A ko ina kika fita da business ɗinki, to ba abun kunya bane, ke kin zama abun alfahari ne. Duba ga irin yanayin da ake ciki yanzu, yau ina tana tare da saurayinta, yanzu in ta ce, sorry, ina misali da kaina, yanzu in ce wane samin kati yau, gobe samin data.
Jibi kaza, to fa za ka fara neman hanyar gudu, saboda kai ma kana da wani
Ko ka ga irin ta ma ba za ka ɗaga ba irin haka.
Saboda kai ma kana da wani naka ɗawainiyan da yake kanka.
Sosai ma.
Amma in ka zo ka haɗu da wacce ita ba ta da wannan tambayoyi tambayoyi, to za ka ga mutunta ta ma da kake yi daban ne, daraja ta da kake yi daban ne da wancan da kake tare da ita din.
To amma ba kya gani kaman akwai wasu matan sukan so su fara business ko kuma wanda zai zama za su fita waje ko kuma za a shigo, so mazajen su ba sa iya ba su dama domin su tallafa musu a wannan ɓangaren, ko kuma su ga ba koyaushe duk abin da suke buƙata suke tambayan su ba, sukan hana su wannan daman domin su je su yi business su taimaki kansu, su taimake su gaba ɗaya?
To babban matsalan da yanzu muke samu kenan, musamman a mu arewa. The more ka fito kana business ɗinka, kai ne ɗan iska. To abin da yake ƙara danƙarar wa wasu mata kenan zuciya a gida, suke tsoron fitowa su yi wannan business ɗin. Wai ko a ina kake, ɗan iska shi ɗan iska ne, daban yake. Business kuma business ne ɗinka ne daban kake. So maza ya kamata yanzu su farga su gane business ɗin da matansu take taimakon su ne. Don ko ɗawainiya kika siya wa kanki, ko fauda kika siya wa kanki, kin taimaki mijinki ne.
Sosai ma.
Saboda shi ne yake da daman da zai iya siya miki, amma kin yi business ɗinki kin siya, watakila a wannan business ɗin har ki iya taimaka ki yi wa ɗan shi wani abu. So kaga duka ƙaruwa ne. Maza ya kamata yanzu su farga da irin wannan abun, su gane business ɗin mata taimakon kai da kai ne, duba da irin yanayin rayuwar da yanzu ake ciki a Najeriya. In har aka ce mutum zai dogara da hannu ɗaya baya ɗauka. Dole maza su koya ma wa matansu sana'a, su koya ma 'ya'yansu sana'a, saboda su ma samun taimakon kai da kai, sannan su cire wancan tunanin na wai baran bar matana ta je ta yi sana'a ba ko ta yi aiki ba saboda wani tunanin wani abu daban.
Ko ta yi aiki haka.
Mace in ta yi niyyar yin abu, babu wanda yake iya hana ta.
Haka ne.
Kuma kasuwa shi a zuciya yake. So babu yanda za a yanzu in fita gurin kasuwa na in ba da face ɗin da da za a zo wani abu ya zo gare ni.
Da za a wani
Sai dai daman can already ina yin abuna.
Da akwai niyyar haka.
Eh, ina yin kayana ko kuma ina da niyyar haka. Amma wai dan mace ta fita nema ba shine yake ba da daman a ce wai daman can ga abin gurin neman ne zai lalata ta ko gurin aikin ne zai lalata. A'a, abin da daman kika je da shi a kasuwa, da shi zaki tarar da kayanki.
To amma Hajiya, kamar yadda muke ganin wasu mazajen da tun daga fagen lokacin neman aure sukan iya yarda da cewa za su bar wannan matan su yi aiki ko da a ce an yi aure. To sai kaga daga baya saɓanin haka sun zo su sun canja wannan shawarin, duba da ko sun samu zugi daga sauran wasu mutane, sai su zo su dakatar da wannan abun, kuma ba sa tunanin cewa kaman cutar kansu suka yi, ko kuma su ce a ai in ka bar matarka ta je ta yi aiki, waye mutu ya dawo, za ta zama wata mutumiya na daban. So ai ina gani kamar building ɗinta, a yanda ka yi building ɗinta kuma ka nuna mata tsoron Allah da wasu abubuwa, ina ga akan wannan layin za ta ɗoru. So me za ki ce akan irin wannan mutane masu wannan tunani?
Macen da take aiki ko ba ta aiki, duk mace kawai in kana zaune da ita ka sa mata tsoron Allah.
Sosai.
Shine kawai. In ka ga wani namiji ya ce shi matan shi ba za ta yi aiki ba saboda yana tunanin wani abu, to daman can bai da niyyar ta yi aiki ne, ko kuma daman can bai da niyyar ta yi business ne. Matukan yana da niyya a ran shi, bare kawo duka waɗannan tunane-tunanen a ransa ba, saboda aikin nan taimakon su ne duka. Yanzu zaka ga ni a yanda rayuwar nan yake ma ban yadda wai da wani dogon aiki na gwamnati ba. Na fi gaya ma mata mu dage da business, saboda gwamnatin an riga an yi mata yawa, sannan aikin ba wai zai riƙe ka yanda kake so ba ne. Amma in kana business, duk ƙanƙantar shi, sai ka ga in ka riƙe shi da zuciya ɗaya kuma ka karɓe shi da hannu biyu, sai ka ga nan da nan Allah ya sa maka albarka, ka kai inda baka taɓa tsammanin ka kai ba. Ni a business ba business ɗin da ban yi ba. A business na yi business da yawa, na yi sai da ruwa, na yi talle na goro, wanda shi ma mahaifina bai san da duk na yi wannan ba. Na yi talle ɗanyen shinkafa, na yi abubuwa da yawa. Ba wai don wani abu ba, kuma ba wai don na rasa ba. Shine ni ban yadda da tambayan abu ba tun da na taso a haka nake. Su ɗan ligidi, su kantin Ghana, su meni, babu abun da ban saida ba har zuwa Allah ya kawo ni yanzu ina da Hani Spa and More.
So ni ban raina sana'a tun tashi na, kuma ban raina riba. Ni matukan zan iya yin sana'an da za ta iya bani ₦5, ₦10 in rufa kaina asiri.
₦5,
To na gwammaci in yi wannan dan in je in tsuguna in ce ma wa babana taimaka min da kaza.
Kuma in kin tambaya za a yi miki.
Ba abin da in na tambaya ba za a min ba. Ba abin da in na tambaya ni iyaye na ba za su yi ba, amma ni ban yadda da tambaya ba ne. Ni na yadda da in tashi in nema duk ƙanƙantar shi, kuma na yadda Allah zai sa min albarka a ciki.
To masha Allah Hajiya, muna godiya sosai. So masu kallon mu da sauraron mu, kun ji takaitaccen shawari wanda mata su dage da neman sana'a, ba wai ko da a ce kina aikin gwamnati, to ya zamana a ce kin haɗa da wani business da zai na kawo miki kuɗi. Na shi aikin gwamnati yana da lokaci, ita kuma business daga lokacin da Allah ya sa masa albarka to zaka sha mamaki. Karkare na kuma da iya abun da zaka fara. Kun ji Hajiya ta ce in ₦1,000 ne da kai ma zaka iya fara sana'a, kuma akwai sana'an da duka ƙanƙantan abin da ka shige ta, to kar ka yi gaggawa. Mu mafi yawan mutanenmu gaggawa shi yake kawo, a'a yau ko kuma a ce yau na ga wannan yana samun kuɗi a wannan kasuwanci, ni ma bari in zo ni in shiga.
Majority.
Yawa, so kuma kai baka san kasuwan ba.
Wahalar da mutumin ya sha ya iso wannan gurin ba.
baka san yawa ya iso wannan matakin ba.
Shi kawai ka gan shi ne da abun shi, to kai kana tunanin kawai kana zuwa kawai wannan abun za ka samu, Wai ba haka ba.
Da abun shi, kai kuma sai za ka samu wannan abun. Yawwa, to da fatan dai mutane za a zama mutane masu kirkiro sana'a, ko kuma duk sana'ar da za ka yi ka tsaya ka koye ta. Idan ka iya ta, to sai ka zo ka saka kuɗinka ka kama wannan sana'a. Amma ba wai a'a na ga wani yana samun kuɗi a wannan sana'an ba, baka san faɗi tashin da ya yi har ya kai wannan matakin da yake samun wannan kuɗin ba.
Ka san yanzu sai ka samu matasan mu 'yan mata, wata tana riƙe da waya ya kai na ₦100,000, amma za ta ce maka ba ta da jari ko kuma bata iya sana'a ba.
Wayan yanzu kuma da waya za ka samu kuɗi ma.
Ga waya a hannunta. Da wayanki, kina riƙe da wayanki zaki daddanna shi ki samu kuɗi.
Sosai.
Da waya zan iya zuwa yanzu in ɗauka hoton wani abu in ɗaura shi a social media a ce ana so, kuma in saida kuma in samu kuɗi na ina riƙe da waya.
Sosai ma ga masu place your order kana a online
Ko kuma in saida wayan na wanda take wannan ₦100,000 ɗin, in sai ta ɗan 30,000 ko ta dubu hamsin in yi jari da shi.
Ne riƙe kaɗan yi jari ba. A to ba kya gani ai su yanzu suna ga kaman fashion ne, dole sai ka riƙe babbar waya ne za a ce wance ta kai.
To ai shi yasa muke shan wahala, ka gane, shi yasa wahalan ta mana yawa. Kowa tana burin sai ta kai inda bata kai ba. Ka gane kalan matsala.
Sosai ma.
To matsalan da mu matasan mu da mata da mazan kenan ake samu. Kowa tana jira, ko shi matashi yana jira sai ya saka, sai ya riƙe iPhone kaza tun da friend ɗina yana da kaza, bai da neran da zai iya juya yau a ce ga business ɗinsa.
Kamar su ma haka za ka samu mata ya zama competition.
Haka mata,
Sai na riƙe iPhone kaza, sai na riƙe iPhone kaza, kuma babu wani sana'a da take juyawa biyar ya zama 10.
Babu.
Shi yasa daga nan wasu sai ki ga an lalata musu rayuwa ta wannan don kwaɗayin sai sun riƙe wannan abu.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Shi yasa in ka kula daga 2000 zuwa 2015, 2015, tarbiyyan daban take.
Sosai ma.
Rayuwan daban take.
Sosai ma.
Ka gane, saboda a wannan lokacin abubuwa da yawa muna iya jurewa akan abubuwa da yawa, amma yaran da suke tasowa yanzu yawa su kuma suna jira ne kawai su samun ne kawai ba tare da an nema ba.
daga wannan lokacin zuwa yanzu.
So dole a shiga matsala yanzu a cikin ƙasan, ka gane, abubuwa da yawa inda shugabannai da mu kanmu namu.
So masha Allah, to masu kallon mu da sauraron mu, duba da ganin cewa lokaci na hararan mu, duka duka nan za mu tsaya ta a cikin wannan shiri na Mahangar mu a yau, inda muka tattauna da babban bakuwar mu, wato Hajiya Fatima Suleiman, wanda ta kasance CEO na Hani B Spa and More da ke nan jihar Gombe. Masu kallon mu, ku tara da mu a wani makon.